Adatu tawasilul ijtima'i, wayannan social media wanda suka zama sharri ga mutane, an rasa yadda za a yi da su. To su ma abin da ake yi, na san an ce ana yin group group na masu kaza, na masu kaza, na masu kaza. To Qur'ani ya ajiye mana ka'ida: al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Duk wanda suka haɗa kai suka yi wani abu, gobe alkiyama sai sun yi walle walle, sai kowane ya tsine wa ɗan uwansa, ya yi fatan ina ma garinsu yana mahudar rana, nasu yana mafaɗar, bai taɓa saninsa ba, sai dai in akan tsoron Allah suka haɗa. Saboda haka wanda suke haɗa irin wannan goro-goro ɗin su dubi wannan ayar, su zama duk wani shari da suke haɗa a ciki su cire shi, su dubi Allah akan wannan. To sai kuma ƙa'ida Sulaimaniya, ita ma dai akan shi wannan adatu tawasil ijtima'i. Ita ma ƙa'ida Sulaimaniya shine kada a turo maka abu kawai kai ma ka ɗauka ka tura, ka zama mai ka shiga cikin murjifuna fil madinati, mai yaɗa jita-jita. Sannan abin da aka gaya makan kar ka ɗauka, daga an turo maka ka ɗauka ka miƙa kuma ka amince ka yadda ka dinga rigima a kai. A'a, ƙa'ida Sulaimaniya, hudu hudu mai gaskiya ne ya zo ya gaya masa: waji ituka min saba'in bi naba'in yaqin, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay walaha arshin azim. Duk da ya gama sai ce sanan zuru a sadaqata am kunta min alkazibin. Wannan ita ce ka'ida Sulaimaniya. Duk abin da aka turo kaka fara aiki da shi sai ka bincika, kamar yadda Annabi sallallahu faɗa, baya tuhumarsa, amma dan ya ajiye cewa masu hankali ga yanda ya kamata su dinga ta'amali da labari. To haka ya kamata a yi. In ana wannan labarai miyagu da ake sakin su cikin mutane su zama ba su da ka'ida, komai ya shiga a ɗauka ana ta yaɗa shi babu doka. Amma kafar yaɗa labarai kamar rediyo, kamar talabijin, su wannan an ba su tarbiyya na sanin labari da samo tushen labari, har da kamfanonin dillancin labari, duk da akwai son zuciya a ciki, amma ya fi wannan so miliyan, saboda wannan ba masaniya da komai ke da ita, kawai zai sake ta ya yaɗa cikin mutane.